Masu bibiyan mu da sauraron mu, barka ku da kasancewa tare da ni. A yau muna ɗauke da wani sabon labari. A wata muhawara da an kai ta tsakanin Mai Dalili da Nuhu Arzika. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, idan farko ne zai ta ƙaunar shiga mai albarka Media TV, ka danna mana subscribe, kai liking, kai share. Mun gode biyar da kuke mana a kowane lokaci. Yadda muhawara ta kasance tsakanin Nuhu Arzika da Mai Dalili, inda kowa daga cikinsu yana ikirarin da cewa yana kare jamhuriyar Nijar ne, inda sun kai muhawara kamar haka. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin shirin da muke ɗauke da shi. Fatan alheri zuwa gare ku. Za mu kawo muku muhawarar da Nuhu Arzika ya yi shi da Mai Dalili, sai ku tofa albarkacin bakin ku, ku rubuta mana a ƙasan comment domin ba mu ra'ayoyin naku dangance da wannan muhawara da suka yi dangance da abin da shafi jamhuriyar Nijar, musamman abin da ya shafi harkokin siyasar jamhuriyar Nijar da kuma haɗin kan 'yan ƙasa. Waƙa ga bakin mai ita ta yi, ba mun cewa ku dogon surutu ba. Ku rubuta mana ra'ayoyinku ƙasan comment.
Kowa ya sani, kuma in shi irin waɗannan maganganu daga bakin Nuhu Arzika abin bai bani mamaki ba, saboda a duk lokacin da aka karya lagon demokaradiyya, mutum ne wanda yake yana shiga gaba ya nuna jin daɗi da amincewar shi da dai sauransu. Kowa ya ga abin da irin rawar da ya taka lokacin tazarce. Kenan ni bai bani mamaki ba lokacin da shugaban ƙasa marigayi Allah shi kare ya gama shi da gafara Tandja Mamadou ya yi yunkurin wato karya lagon demokaradiyya. Kenan ni bai bani mamaki ba. Kuma maganar ya ce 'yan ƙasa, kowa ya sani, kuma duka ga Allah muka hito, ga Allah za mu komawa. Halin da ƙasar mu ta shiga yanzu, tun da Allah ya yi jamhuriyar Nijar ba ta taɓa shiga cikin wannan hali ba. Ba ta taɓa shiga cikin wannan hali ba. Kuma in gaskiya ne Nijar tana zamna lahiya, dan Allah na ƙalubalanci Nuhu Arzika ya yi ƙoƙari ya kewaya cikin waɗanga garuruwan. Ba shi ba, hatta sojojin da suke cewa sun zo su kawo zaman lahiya da kwanci hankali. Kowa ya ga karen aikin da kenan yana faruwa cikin garuruwa da ƙauyuka, waɗanda yake ana yi ma mutane barazana su fita daga cikin garuruwansu, ana yi ma mutane barazana ga su shiga cikin gonakinsu. Kenan kakin mu zama 'yan siyasa, mu san musulmi muke. Kakin mu goyi bayan wani, mu san da ga Allah muka hito, ga Allah za mu koma. Kenan magana ta sa rai.
Dalili, idan na fahimce ka, ku 'yan ɓangaren Bazoum da jam'iyyar PNDS tsohuwa tarayya, ko za ku ci gaba ne da tsayuwar gwamin jaki maimakon ku ba da gudunmawa domin a ɗora ƙasar kan kyakkyawar turba?
Yau kyakkyawar turba ta wuce wadda muka aza ta ciki. Ga tarihin jamhuriyar Nijar ba a taɓa ganin an walakantar da ƙasa kamar wanga lokaci da ake ciki ba. Ana biyan mutane, kai hatta marayu ba su tsira ba ga halin da ake ciki. Ana amsa kuɗaɗe ga mutane, kuma in mutanen ga gaskiya ne suke so, wane ne haka banza sarmadan aka sa mu jamhuriyar Nijar takunkumi ana zamna lahiya? Babu hujja ko dalili ko guda ɗaya wanda za a cewa gashi dalilin shi aka zo aka yi wanga al'amari. Ba a tarihin jamhuriyar Nijar ba a ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya kamar Muhammad Bazoum, wanda in an taɓa talakan Nijar guda, kafafun shi, takalmin shi na cikin kafafun shi, sai ya je ya jajanta, ya yi kwana da kwanaki cikin ƙauyuka. Shi wannan da ke cewa ya zo ya ceci jamhuriyar Nijar, ko bakin ramfon hospital ba iya hitawa, ballantana ya kewaya cikin ƙasa, kwanan shi sama da 100 cikin ɗaki. An taɓa shugaban ƙasa cikin ɗaki? Ya san halin da jamhuriyar Nijar take ciki. Kakin shi Nuhu ya ce wani bai san halin da jamhuriyar Nijar take, su wanda suke goya ma baya, ya rance da Allah da ya halicce shi, ya san halin da Nijar take ciki.
Mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. To Nuhu Arzika, za mu karkare da kai ne, kasancewa kai ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula, amma dai a baya-bayan nan kun yi ƙaurin suna wajen goyon bayan gwamnatin mulkin soja. Lamarin da ake gani cewa kamar mayar da hannun agogo baya ne a ƙoƙarin da ake yi na gani cewa ƙasashen Afirka kamar jamhuriyar Nijar ta rungumi tsarin demokaradiyya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni ina tausaya ma wannan bawan Allah.
Tausaya ma kanka, tausaya ma kanka.
Irin wannan tunani.
Tausaya ma kanka.
Ni da Arzika tarihi na ba gobe ba ne.
Tausaya ma kanka, Nuhu.
Na gode, na gode ma Allah, alhamdulillah, ina tausaya mishi. Shi wani labari ne yake tsohon labarin da sani lokacin da yana nan gida. Da yasa ana yi haka nan. Da zamanin shugaba Bazoum din.
Da yasa ana haka nan ana zuwa cikin garin mutane a zo a tilasta.
Kana iya rantsa da Ubangiji yau ka iya zuwa cikin ƙauyen Tawa? Kana iya rantsa da Allah ka iya zuwa cikin ƙauyukan Tawa? Mutanen Cintabaradan da Kau da Tiliya da Tasara suna sauraron ka. Mutanen Cintabaradan da Tiliya da Tasara da Takanan da Tebaram da Abala Hilinge suna sauraron ka, kuma za ka amsa wannan shaidar zur da ka yi gaban tarihi.
Yace akwai yanzu din da kake ka yi magana na saurare ka bawan Allah. Ka yi magana na saurare ka, kai hankuri, amma in ba ka hankuri in ba ka amsa kenan.
Na yi hankuri, yi magana.
Ka bar zancen kenan. Ka yi magana ka bari in ba ka amsa.
Na bari.
Ka bari in ba ka amsa.
Je ka.
Ka gani yanzu ina nan ina waje ma ne ƙoƙari na koma gida saboda ƙasar mu ce, saboda Nijar ƙasa ta ce. Ina kwance a gidan likita, wannan abu Allah al'amarin Allah ya kawo shi, amma na ga babu abin da take ba ni da ma magani ba, nace na sai na zo gida dan Nijar ta mu ce. Ba ya ce za a kama Nijar hari, waɗansu ƙasashe za su kama Nijar hari saboda an yi kudetan da mutane suka kama kansu, suka jawo mu kansu. Ni kowa ya san kowa ne ni kuma wannan abin da ya kawo abu kaga zancen doka, ai babu zancen doka da ta fara inci a ce a kasa ta kuma ko kuma kana son a da shugaba ba.
Jamhuriyar Nijar ita ta rattaba hannu shekara 22, ta rattaba hannu a game da wanga al'amari. Babu wani zancen makuran, wannan magana ce ta karra kamzon kurege da kuke ta ku yi ma mutane ingiza mai kan turuwa. Magana ce kuke ta ku juya tunanin mutane, magana banza da ce wannan.
A irin yadda kai ne kana ban tausayi, paske kai ba sa'ana ne ba na magana.
To mun gode malamai mun.
Wannan maganar da suke yi ta cewa za a kama jamhuriyar Nijar hari ƙarya ce, maganar banza da wahi ce. Babu inda aka yi zancen za a kama Nijar hari. Hasili ma Nijar ta rattaba hannu shekara 22 da suka wuce, yana daga cikin waɗannan matakai. A kama Nijar hari da wa za a kama Nijar hari? Magana ce da suke yi ta su yaudari talakawa bayan Allah.
To malamai mun gode, Allah ba ku haƙuri. Allah ba ku haƙuri.
Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba shi haƙuri.
To da
Ni ba mutum ne kan tsaya da nake.
Yawa, to shi kenan. Za mu dakatar da shirin.
Wallahi sai sun nemi gafara.
Kai dai za ka neman gafara, Allah ba mu rai da lahiya. Kai za ka neman gafara, Allah ba mu rai da lahiya. Allah ba mu lahiya.
Tunda za su samu su zo gida.
Yawa, to amin. Amin amin.
Allah ya ba mu su koma gida su kula da iyalinsu.
To madalla.
Allah ya ba mu lokaci.
To gashi.
Allah Ubangiji ya azarta duka bisa kan mai kai.
To
Amin, amin, amin. Duk wanda ya yaudari Nijar Allah ya tona gaggauta tona mai asiri. Duk waɗanda aka gama kai da su aka yaudari Nijar, Allah gaggauta tona musu asiri. Mun yarda, ku ci gaba da addu'a da mu da ku wanda ya cuci Nijar Allah gaggauta tona mai asiri.
Ba wanda muka tambaya ba. Allah muka ce Allah ya
To Allah ya sa Allah nan da kuka faɗi da gaske ne kuke faɗin shi, kuma muna fatan Allah ya gaggauta bayyana gaskiya akan ƙarya.
To gashi nan dai muhawara ta yi zafi, amma kuma lokaci ya yi halinsa, saboda haka a nan ne dai za mu dakata.
Da fatan kun saurari yadda muhawara ta kasance tsakanin Mai Dalili da Nuhu Arzika. Menene ra'ayinku? Wane ra'ayi za ku ba da? Wane shawari za ku ba da kuma dangance da wannan muhawara da Mai Dalili da shi da Nuhu Arzika suka yi? Wane ne kuke ganin yake a bisa gaskiya dangance da wannan muhawara da an kai tsakanin Nuhu Arzika da Mai Dalili? Fatan alheri zuwa ga ku, banda zagi. Kowa ya faɗi ra'ayin shi ya kuma ba da ra'ayin shi da shawarar da zai badawa. Dukkan mu 'yan Nijar ne, ƙasa guda, dukkan gurinmu ƙasar mu Nijar. Kuma buri guda muka matsayi, fatan mu Nijar ta samu ci gaba. Ba mu buƙatar mu ci ga wani abu da ya samu ga ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Kenan kowa yana iya bayyana ra'ayin shi banda zagi. Kuma na sharing wannan bidiyo, ku yi liking, fatan alheri zuwa gare ku. Kuma dan farko ne ziyartar ka wannan tasha Media TV, ka danna mana subscribing, kai liking, kai sharing. Mun gode da biyar da kuke mana a kowane lokaci. Fatan alheri zuwa gare ku.